Salatu wassalamu ala as'adil kainati qa'ibatan afdalil makhluqati sirran wa jahran atqal ataqiyai insan wa jinnan wa malakan aqrabil mumkinati ila Allahi hissan wa ma'anan a'badil ubadi ibadatan ila Allahi sirran wa jaharan asdaqi wa ablagi wa afsahi wa akmali wa atammi wa ashrahi wa anwari man yamshi alal ardi lahjatan nabiyina wa rasulina wa shafi'ina wa habibina wa malazina wa dalilina ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala ali baitihi al-akhyar wa sahabatihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ‘yan uwa jama'ar musulmi, hususan ku da Allah ya ƙaddara muke tare da ku a wannan zawiya tamu mai alkhairi mai albarka a wannan la'asariyar, da kuma ku jama'an da muke gamewa da ku ta tsarin kafafen watsa labarai, Rediyo Albarka Bauchi, muna mu'amalantar ku kowace ƙarfe 8 ta safiya zuwa 9, sai kuma Federal Block FM Bauchi kowace ƙarfe 11 dare zuwa 11:30, sai kuma uwa maba da mama BRC Bauchi, wato BRC 2 ko BRC FM, muna haɗe da ku shi ma 11, yanzu kai 12 ne, 12 na dare ne zuwa 12 dare. Da mutanenmu kuma na tsare kafafen watsa labarai, wato yanar gizo, social media, kowannen ku da sunan shi da darajojin da Allah ya ma kowa. Ana gaida juna cikin gaisuwar addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya Allah ya kaddara yau da ya tukuna muna la'asariyar Alhamisa ce, kuma ita ce la'asariya ta 20 daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce la'asariyar da cika idayan an ɗauki biyu bisa ukun watan kenan. Mun ɗauki sulusani na shahari Ramadan kenan, bakiya lana sulusun wahid. Ubangiji muna roƙo Allah, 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 ka mana arziki mu dace a wannan wata. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka sa muna cikin masu rabon shiga aljanna a wannan wata. Allah, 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 ka mana wannan don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau ga watan tara musulunci Ramadana, hijira shekara 1400 da shekara 43. Jiya mai mana Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 120, 26, muka fassara gwargwadon abin da Allah ya kaddara. Yanzu kuma zai karanta mana aya ta 126 ko wannan sura ta uku, suratul Ali Imran. Allah ya dakatar da mu, ya fahimtar da mu saƙon a bisa daidai, ya ba mu aron dama mu isar da shi wa bayinsa a bisa daidai, ya wa bayin nasa muwafaƙa a bisa mu saƙon a bisa daidai, da mu ɗin da su ɗin. Allah Ubangiji ka rabautar da mu shiga jannatal firdaus. Amin. Fa amin, thumma amin ya ilaha alamin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salam da muminan da suka fita Badar tare da shi. To ya faɗi irin imdadi da ya yi ma wa'innan manya-manyan jagorori ƙarƙashin babban jagora Sayyidul Wara Kanzul Baraya alaihi salatu wassalamu. Aka turo mala'iku suka zo suka yi ɗauki. To shine Ubangiji yake cewa da iya yin yaƙin a kuma yi nasara ko ba mala'iki. Shine Allah yake so ya gaya mana kada mu rudu da cewa ba don mala'iku sun zo ba to da ita Badar ɗin ba a yi nasara ba. La la la. Ya ce wa ma ja'alahu Allahu, wa ma ja'alahu Allahu, wannan ni'ima imdadiya da Allah ya yi ma wa'innan manya-manyan muminai na ba su gudumawan mala'iku, ya ce Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, ba wani abu ba ne yasa aka ba da mala'ikun sai dan kawai a faranta muku zuciya ku mumin. Kuma abinda ake cewa bushura, abinda zuciya ta ji daɗi fuska ya gwada. To shi turo mala'iku ya sanya farin ciki da shugaban halittar da ya ɗaga hannu ya yi roƙo har sai da a baya ko alkyabba ko mayafinsa ya faɗi, to a faranta mishi rai da abin da ya roƙa. Wanda suka ga addu'o'in kuma su ma bayan sauƙe hannu su ga saƙo ta biyo ta istijaba a jikin addu'a. To shine dalilin ba da mala'iku. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Dalilin farko. Na biyu, wali tadama inna qulubukum bihi, kuma saboda zukatanku ta samu nutsuwa, a samu abin da ake ce wato idin inanul qalbi. Kowane wanda yake Badar an gaya mar shi da wasu mayaƙan suke yaƙin, to wannan haka din ya samar mashi menene? Ya samar mashi ƙarin wato nutsuwa. Wali ta ɗama inna, wannan lam ana kiransa lamu sababiyya ko ka ce lamu ta'alili, shi ma na cikin nawasibun da suke canzawa mudari'i ya tashi daga damma ya koma nasba. Kisa ya ce wali ta ɗama inna ƙulubukum bihi, saboda wato zuwan mala'ikun zai ƙara muku wato nutsuwan zukatanku. Amma wa man nasaru illa min indillahil azizil Hakim. Babu nasara a jikin yaƙin mala'iku, babu nasara a jikin yaƙin ɗan adam, ba nasara a jikin yaƙin aljani. Nasara daga Allah kawai take zuwa. In Allah ya ga dama, duk kafiran nan numfashinsu, iskan da suke shaƙa daga taskar Ubangiji ce. In Allah ya ce Azra'ilu, aiki ya same ka, kwaso mun rayukansu duka, ba ɗan da zai iya motsin da zai iya sama a san akwai rai a jikinsa, ko da bugawan an mula ta hinsar ɗinsa, wato ƴar ƙurinsa. Kaga nan kuma mala'iki ɗaya sai ya kwashe rayukansu. Me abin mala'iku 3,000, 5,000? In Ubangiji kuma ya so, shi ma malakul mautin sai ya huta, sai a busa musu ciwo.
Su makance, su gurgunce, su kurumce. Kaga mutum zai yi fitsara, ya makance bai gani, ya kurmance bai ji, ya gurgunce babu sawu. To Ubangiji zai iya yin yaƙin ko ba mala'iku, amma sai ya ce wali taɗama inna bihi qulubukum. Wa man nasaru, babu nasara illa min indillah, sai dai nasaran za ta taho daga Allah. Ita dama indiyar Allah ba ta fassaruwa, min indillahi daga Allah, da ma'iyar Allah da indiyar Allah. Manya sun ja kunne sun ce mutum ya karanta ya wuce, ba isa kunhin ne Allah ke nufi. Don haka a nan Allah sai ya ce nasarar daga gare shi ce, kuma an sha gani sai an gama razana gaba ɗaya ana gaba nasarar, sai kuma mai nasarar ya kawo nasarar. Kenan nasarar ba ta jikin yawa, kuma rashin nasarar ba ta jikin ƙanƙanta. Ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Kun ga kenan yawa da rashin yawa ba daga nan ba ne, daga gun Ubangiji. Min indillahi, daga Allah nan ya yi amfani da wannan lafazul jalala al'azizi, Allah nan da ya buwayayye, wadda la ya ajizuhu shay'un, ba wani abu ko mun girmansa ko mun kankantansa wanda yake gagaran Ubangiji ba. Alhakimi, Allah nan wanda ya ƙure wa gwaninta gwaninta. Alhakim ala wazani fa'il, wanda dukkan gwanintan gwani to sammar Allah ne, asalin gwanintan ta Ubangiji ce, wadda ba a cin gyaransa. Shi ne kaɗai in ya ba da nasara sai a ci nasara. Ya Allah, muna roƙonka kai mana nasarori cikin dukkanin al'amurorinmu. Kenan wannan sojoji na Badar sun yi nasara, amma nasara bai da ta don mala'iku ne da suka zo. Mai ba da nasarar ne da mala'ikun ya turo su sai ya ba da nasarar ku. Kuma jiya mun ittifaki mu da ku abin da ya shafi wanda ke shiga ba cikin bayanin waƙi a Badar, mun ce sai yawan rai in muna da numfashi. Za mu koma difa'i, za mu ƙarasa difa'i da muke wa dattijan ma'aiki, sannan kuma akwai saƙonni da za mu sa sirdan a wannan goman ta ƙarshe ciki, kuma har da raddi, har da raddi, har da raddi, har da raddi. Sai da alhamdulillah muna raddi ne don mu ceci imanin wanda ake wa ta'adin imaninsu. Ba muna raddi wai lallai sai shi ɓacaccen ya gyaru ba, la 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 la. Ba mu isa mu rage wa jahannama da jahim da lazza da hudama da hawiya da wailu da gayyu da jubbul huzuni da hudama da sa'ira, ba isa mu rage mata kalace ba. Amin amin. Amma abin da muke shine ma dama abin da za mu isar zai ceci imanin mutane, to ita kuma wannan zawiyar aiki ya samu kenan, bakin rai bakin fama. Kun sani muna difa'i ne cewa an ɗau alƙalami an rubuta an kuma watsa cewa lallai lallai dattijan da Allah Ubangiji ya sa ta jikin arzikinsu Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma ta dalilin arzikin an halicce shi an turo shi, mu kuma muka zama mutane. Muka ci wayannan dattijan su ne wani ya rubutu yana ganin damansu har ya tura su azaba. To shine muka yi zama ba domin mu gyara shi ba shi, a'a, abinda muke faɗa In muka yi nasarar ceto jama'an da ya halakar, walillahi alhamdu. To amma dai kar ku manta, nan na gaya muku ita jifar ba ta Sayyidi Abdullahi da Amina ba. Shi manzon ne ake mahari da sharifai kuma. Dan daga ran da aka bata ma tushe, to reshensa ya zama ya ɓaci. To shine na taɓa gaya mana cewa jagororin da suka gina wannan ɓatan wanda shi wannan mutumin yake kanta, su hatta manzon ma a wajensu ba a wajenmu ba, Allah tsare mu. Shi ma musulunta yi daga baya. Shi ma to ba zagin da za ka yi wa sayyidul wujudi wanda ta wuce kamar na shi da ɓata. In dai ka manna shi kace ɓatacce, babu zagin da ba ma. Shi sa muga ya zama dole matukan numfashinmu bai ƙare ba, ebo daga abin da manya suka san mana, inda jullinsu duka mun bisu nasu, mu zo mu yi ma Annabi Muhammadu ɗauki. Shine muka ce mai so ya tabbatar da matafiyan cewa yaƙin ba da Nana Amina ba da a'a, wato shi manzon ma a ma'auninsu suka ce da araba shekarun kashi uku. Akwai shekarun ƙuruciya, abin da Bahaushe ya dunkula yake kira samartaka. Da an ce maka samartaka daman ba yabo ba ne, duk tambelen da ake jin mutum zai a samartaka yake. Suka ce to akwai kuma shekarun da girma ya zo ma, wannan kuma na da dama dama ke. Sai kuma shekaru tun da uku su ne kaɗai shekarun koyi da shi ba. Me so ya ga wannan cewa tubabbe ne a wajensu, ya ɗau Majamu'ul Fatawa ta malaminsa da suke ce ma Shekul Islami Ahmad ɗan Abdulhalim ɗan Taimiyyatal Harrani, mai alkunya da Abul Abbasi, mai laƙabi da Addimashqi. Mun ce wannan mutumi an haife shi hijira shekara 671, ƙarni shida bayan hijira da rabin ƙarni, har da shekara 21 a kan rabin ƙarni. Tukuna aka yi naƙuda aka haife shi, ya zo duniya. Ya bar duniya hijira shekara 728. Amma da ya dinga rubutu ba wanda bai zaga ba. Ga yanzu kuma abin da za ka gani a rubutunsa, mazala ma bai tsira ba. Ka ɗau Majamu'ul Fatawa mujallabi na 8 shafi 283, za ka ga ya gaya maka abin da za mu faɗan nan. Ko ka ɗau Ƙa'idatun fil Mahabba mujalladin farko shafi na 191 zuwa 192, za ka ga abin da za mu gaya maka nan. Kafa ta malam ya ce idan ka ji mutum na ce maka tun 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 tuni annabi a shirye yake, tun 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 tuni Allah ya masa ilhaman addini, ya ce in ka ga wannan fa ya ƙa'u mislu zalika liman fi qalbihi da'afun wa huwa jahilun. Yanzu ka tsaya ka ce a shi Annabi Muhammadu sallama ai tun aka halice shi, an halice shi ne da ma'arifa, ai ya san Allah, shi yasa ma yake zuwa kogon Hira yake ibada. To kana yin shiru, alaman kai jahili ne ya bayyana. Amma dai kai malami ne ka ƙunshi da karatu, to ya kamanna mar jahiliya, to ka zama kai masani. Amma da kayi abin da na faɗan nan, a kuma ka gwada wa duniya annafi imani ka za a a imaninka akwai rauni ɗan kaɗan ya rage. Kuma wani babban abu sai ce wai ma wa huwa jahilun bi qadari rasulu, ya ce wanka ma tuntun a shirye yake, to ma ka jahilci ma darajar manzo Allah. Amma dai ka san darajar sa, sai ka ce tubabbe yayi jahiliya ta shekara 39 da wata 11 da kwana 20 da wani abu. A to shikenan, to ka san girman annabi. Wannan ke. Na biyu, ya gaya wa duniya ƙarara, ya ce kafin wahayin nan ta ikira a kogon Hira, kafin wannan ranar sanda kawo aya 5 Cikin suratul alaƙi, alif hamza ta ik zuwa mimaran malam ya alam zuwa kumsa a karatu mu na gaddawa, ya ce to kafin wannan zuwa manzon Allah bai san meye imani ba, balle ma a tsammanin kenan yayi. Kuma duk abin da ake ce ma littattafa karatun annabawan baya bai san ko ɗaya ba. Nan kuma ya faɗa a Majamu'u Fatawa Shaikil Islami a mujalladi na 10 shafi 309. Littafin suna kama amma sunan daban. Wancan Majamu'ul Fatawa, wannan Majamu'u Fatawa Shaikil Islami. Nan ne muke magana yanzu mujalladi na 10 shafi 309. Manzan Allah sai da Jibrilu ya zo masa da ikira, to a nan ne musulunci zai fara. Wani ɗaukaka sharifi ke da shi tun da shi kakan sharifan tubabbe ne? Wani daraja annabin ke da shi, baban da maman kuma an ce mushrikai? Kaga irin wannan, irin wannan. Don haka muke ƙara faɗa cewa da ya haɗa wannan duka sai ce a ƙur'ani ne kuma ya gane. Ya ce Allah ne ya kira Annabi Muhammadu sallallahu sallama marashin sanin littattafa, marashin imani, kuma shi ne ma ya kira shi da cewa shi rafkananne ne. A Suratu Yusufa aya ta 3, afuwan aya ta 3 sura ta 12, faɗin Ubangiji wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, ya ce to kun ya ce kuma Allah ya ce wa wajadaka dhallan fahada. Muna samu wani a sura ta 93 suratul Duha aya ta 7. Yace kuma daɗin daɗawa ma a Sahih Bukhari, ai da aka ce mana ma yayi karatu sai ya ce ban iya karatu ba. Malam duk in ka bi raddin da manzo ya faɗa wa ma ana bi qari'in, ba ta gwada a wajen Bahaushe wai ban iya karatu ba. Amma haka ya juya saboda ya yaƙi hurma ta halarar ma'aiki. Ibn Qayyim al-Jawziya da ya ga abin da shehunsa yayi, sai ya ga shi ma na da abin yi, shi ma bari ya sai shehunsa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A littafinsa mai suna Hidayatul Hayara, wai fa ka ji fa, wai shiriya fa yake yi ma wanda fa suka ruɗu kuma ya cika ruɗu shi ɗin. Hidayatul Hayara, wanda wai suka imauce ne ɗan ƙayimu zai dawo da su hanya. To daga cikin imaucewan, in ka ce Annabi tuntuninsa da imani Allah ya shi, to ka zama cikin ruɗu. To ɗan ƙayimu na gayyato ka, ka ɗauki Hidayatul Hayaransa mujalladin farko shafi na 10 daidai, zai gaya maka abin da shehunsa ya faɗa na nan a kai. Shi ma annabin rahama tuba yi, musulunta yi. Kuma da ya zo sai ya ƙara hadda kalmar da shehunsa ma tsoro ta sa bai faɗa ba, shi sai ya zo ya faɗa wal takun ma ko me zai faru ma ya faru. Sai ya ce lam yadari shay'an, wato da ya zo sai ya ce albattata, bai san komi ba kwata-kwata. To kaga wannan albattatan nan kwata-kwatan nan, shi Ibnu Taymiyya ya razana, shi bai zana ta ba. To dan Qayyimu ya ga kasuwan ba ta cinye ba sai an ƙara da albattata, kar ma kwata-kwata ne ko mun kashi abu na imani mun zo bai sani. Sai da ya shekara 40 ne musuluncinsa ya fara gaba. Yanzu mai ganin Annabi a tubabbe, Allah gafarta malam, kuma shi ne wai zai cire ka wai daga ruɗu. Malam akwai ruɗaɗɗe shi. To kun ga bala'in da zawiya take mai da hankali Domin mu abin da muke shine mu ba da wajibinmu, mala'iku su yi shaida, sanda numfashinmu bai ƙare ba da aka yi farmaki kan jaddi shurafa'i aka zaga mashi dattijai, shin mun kawaita? A'a, mun maganta. To Allah ya mana wannan shaidan, mun gode, mun gode. Kuma mun riga mun yi nakadin hadisi da Hamadu ɗan Salama ya kawo, wanda al'imamu Muslim ya rawaito, mun riga mun yi naƙadi. Amma abin da yanzu za mu ƙara faɗa shine hadisan dama duka-duka wanda ido ya kai a gansu a wannan janibin, su hadisan guda biyu ne. To su ne kuma muka yi zaman da mu yi naƙadi kansu. To wannan hadisin mai ziyadan inna abi wa abaka finnari, hadisin yana ɗaukan hankalin mutane saboda al'imamul jalil Muslim ya rawaito. Sai suka manta dukkan aikin nan da al'imam Muslim ya yi na rubuce-rubuce da karance-karance, ya bar duniya hijira shekara 261, yayi ne fa dan kar je wuta. Ya kamata ka sani, tsira fa yake nema. In kuwa aka ga ga abin da Muslim ya yi ba zai tsira ba, to haramun ne ka bi shi, dan shi ma tsira yake nema ta kubce masa. Kuma kai ɗaya za ka mutu, mutuwarka ba agaji ba ɗauki, kuma babu canji, babu manyan mutu niyabatan anka, babu shi. Kai ne za ka mutu, kai za a tsayar, kai za a yi wa hisabi. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, Muhammad bin Idris Shafi'i, na da kaka ne Shafi'u, da ake mishi adireshi da kakan shi Ash-Shafi'iyu, kuma jikan manzon Allah ne sallama bisa ittifaqin malaman tarjama. Sannan malami ne na gwadawa a ko'ina a duniya. Ya ishe ka ka san dai zaka'an da Allah ya yi ma wannan babban malami. Na cikin Makka, ji labarin al-Imam Malik a Madina ya rubuta fiqhun hadisi, wato wannan muwaddan kenan. A sannan hadisi 10,000 ya zuba a ciki. Jin labarin daga Makka yayi, sai je samu gwamnansa na Makka, ya ce to kar ka yi cigiya ta baka san bani nan ba, dan je neman ilimi a Madina. Imamu Darul Hijrati ya rubuta littafi na hadisi na fiqhu, ya yi kitabi kitabi, babi babi, dan je na koya zan dawo. Shi kuma gwamna sai ya juya takarda da ya ba shi note, ya ce idan ka je ka ba wa gwamnan Madina ka ce kai daga guna ne. Ya je note, ya je Madina ya gwadawa gwamnan Madina. Wannan da ya ɗashi da 'yan rakiya aka tafi gidan al-Imamul Ajal Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir al-Asbahi Abu Abdullahi al-Madani. Sai aka je a tayan Imam Maliki akwai kuyanga mai zuwa ta duba, ta duba, ta ce masa gata malam, akwai wani saurayi kyakkyawa da kuma mutanen cikin gidan gwamnati su ne suka rako wannan saurayi. Sai ran Imam Maliki ya ɓaci. Kun sani sarai malami in ya zama malami baya da maili da junuhi zuwa ga mahukunta, bayi da maili. Da aka ce wai tawagar haddanin gwamnati, sai bai ji daɗi ba, yake to ki je ki gaya musu muna karatu a cikin su. A zaton sun an zo da wannan zugan zai fito da wuri, shi kuma malam ne na gaske. Eh, na cikin arrasikhuna fil ilmi, jagora ne ilman wa adaban wa muru'atan wa qiyada. Da sai da suka zaunu, yake muku yangan ki da ayi magana, aka buɗe aka samu kishaɗi mai shi ɗaya ke jira, su sun fusa sun ulama'u Umana'ur rusul ma lam yukhalitu salatina wa dakalu fi dunya, wa in khalatuhum wa dakalu fi dunya faqad khanu rusula fa'taziluhum wajtanibuhum. A nassin hadisi maza ce idza kana al-alimu dama'an falan yaqula al-haqqa abadan. Imam Malik ba kwaɗayi a ransa ko ƙwayan zarra. To a nan ne tukuna Shafi'i ya ido biyu da al-Imam al-Jalil, ya ce ina daga Makka na ka rubuta littafi ka sa hadisai 10,000 ka yi mishi kitabi da babi, shine na zo. Imam Malik ya ibi takardun ya bashi. Kwanansa uku a gidan Imam Malik sai ya ce to don wuce Misira kuma ga muwaɗanka, duk abin da ka zuba a cikin na haɗi, kuma ga ni ka gwada ne duk hadisi 10,000 da isnadi ya disketin a cikin memory da disket ɗinsa. To shine yanzu wannan ya kai a tambaye shi ko ba ka tambaye shi ba?
Ya kai.
Shine kaman inda an samu shuzuzi a wancan hadisi inna abi abaka finnari, hanyar ta zama hanyar Hamadu ta zama shaza, saboda ga wata hanyar Ma'amaru ya ce daga Sabitu, Sabitu daga Anasu, Anasu daga Annabi, babu inna abi wa abaka finnari, sai dai iza mararta bi qabari mushrikin ko bi qabari kafirin fa bashirhu bin nar. Shi Hamadu da ya kaɗe ta hadisin ya zama hadisi shazi. Al-Imamu Shafi'i yake cewa ya bar duniya da ya karo manta hijira shekara 204, shi al-Imamu Shafi'i 204, kuma daidai da wafatin al-Imam Abu Dawud da Tayalisi. Muna da Abu Dawud shahararru guda biyu, Abu Dawud da Sijistani mai as-sunanun nan, shi kuma kun san 275 aka bisu na wannan Abu Dawud. To amma Abu Dawud babba shine Abu Dawud da Tayalisi. Ran da ya bar duniya Abu Dawud da mai sunanu ranar aka yaye shi daga nono ya fara cin abinci. Abu Dawud da Tayalisi ran da ya bar duniya aka bisu nashi, to wannan malamin shi kuma rannan ya bar nono Imam Abu Dawud. Kun ga girman da ratan malam ba dan kaɗan ba. To da Abu Dawud da Tayalisi da Imam Shafi'i a shekarar hijira ɗaya aka rasa su, sai dai kawai nahiyan wannan daban, wancan nahiyar ta daban. Allah ya ba mu albarkacin su. Shafi'i yake cewa laysa shazu min alhadisi an yarwiya siqatu ma la yarwi gairuhu, wa innama shazu an yarwiya thiqatu hadisan yukhalifu ma rawan nas. Abinda wannan larabci yake gwadawa hukuncin hadisi rawi, afwan, hadisi shazi daga rawi, ita muke tambayan wannan wato katafarin wato rigiji gamjin malami kawai. Yaya ne ake gane hadisi shazi? Shewa yake ce ba hadisi shazi ba ne wanda wani siƙa ya rawaito abin da waninsa bai rawaito ba, ba haka ba. Abinda ake nufi da shazi an yi ruwayar siƙatu, mai darajar siƙa a cikin ruwatu ya rawaito hadisi amma yukhalifu ma rawan nasu, wannan hadisin sai kuma ya saba da kalman abin da sauran ruwatu maluman hadisi suka yarda da shi. Wannan shine an samu shuzuz. Kuma kun ga abin da ya faru kenan a ziyadan inna abi wa aba. Za mu ɗauko hanyar, za mu faɗi sauran a'immatu me suka ce a kai, amma dai yanzu mun fara tambayar al-Imam Shafi'i don ya gaya mana yaya ake gane shuzuzi a hadisi. To hadisi kuma shazi la yuhtajju bi, ko ba annabi za a taɓa da iyayensa ba, hadisin bai da ƙarfin da ake dalilin dogara da shi. To balle fa korewa Sayyidi Abdullahi imani, korewa Sayyida Amina imani, bal ba ma wannan ba, tsumbula zuwa wuta. Ala hadisi sai ka dubi hadisin.
Kuma muna tafe za mu ɗau hadisin mu haɗa shi da ƙur'ani, ƙur'ani ya marugurugu, don ka san iyayen annabi suna da mafita. Da ma zama kai hisabin ina za ka koma in ka mutu da ya fi maka amfani. Wani magabaci yana cewa man anadal haqqa lam yu'idid burhanu walil huda hujjatun ta'alu wa sultanu man lam yara shamsa lam yahsul linazirihi bainan nahari wa bainal layli furqanu. Alhamdulillahi hamdul arifina bihi, ko ka ce hamdal arifina bihi qad nawwara al-qalba islamu wa iman. Ɗazu na faɗa, ba mun zauna a nan mu hana mu wa'innan kutace abincinsu ba, mun zauna ne mu yi ceto ma wanda Allah sa suna da rabo. Don haka wannan kenan. Ni da ku mun karanta wannan dattijuwa ran da za ta bar duniya, ran da za ta bar duniya ya rage lokuta kaɗan ta bar duniya a gun da za ta mutu. Mun samu kalmomin tauhidi a bakin, mun samu albishir ɗanta zai zama aikakke kuma ma dukkan duniya gaba ɗaya. Sannan kuma ta yi albishir wannan ɗan Allah ya tsare shi ba shi ba gumaka. Yanzu kaga su wa'innan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, ita ma Nana Aminan cewa fallahu an haq al asnami, to su ma sun kare ta. Sai da ya mu'amala da gumakan tukune ya tuba. An ce kuma in baka yarda da wannan ba, sai ba ahli sunna ba. Muka ce wannan sunnan ta yi gaba mun ko duk sunnan da in ka riƙe ta wai ba tsira za ka yi ba, ba ceton annabi za ka shiga ba. Wannan sunna za ta malam ka barwa masu ita. Wallahi yawwa kuya ce ma jaja. Ga abin da kuma na ga yana da kyau mu ƙara shimfiɗa da shi. Manzon Allah annabi sallama ya gaya wa na gaba-gaba a cikin masoyansa, wanda kuma shi ya mar masauki ran da ya shiga Madina, sai bi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Yake ce mashi da shi sai bi Abu Ayyuba al-Ansari da shingin sahabbai da mu ma, ya ce mana kar mu ce za mu yi kuka akan wani hali addini zai shiga, in dai aka nada masu magana da addinin, masu magana ka addinin, in dai masana addinin ne. Manzo ce kar ku yi kuka, addini yana nan daram. Abin da ya faɗa ya ce amma ku yi kuka lokacin da addini aka jibinta masa waɗanda ba a halansa ba, ba san shi. To kenan abin da muke ciki kenan, haka ne ko? Abin da ake ciki kenan, abin da ake ciki kenan. Manzo ya jajanta ma muminai kar su zubar da hawaye, matuƙar dai naɗaɗɗu akan addini, masana addini ne, a ba matsala. Manzo ya ce a ina za mu yi kuka yayin da aka naɗa ma addini wanda ba su da ahaliya da shi, kuma bala'in da a yanzu muke ciki kenan. Mutum yana Bauchi yana maka tafsiri, amma da za ka sa shi a gaba, ku je zaure biyu kawai na malaman gari tabbatattu wanda an sani, a yi sallama iyalan gidan su leƙo, kun taɓa ganin wannan da littafi ya zo nan don ya san abin da yake faɗan nan? Za su ce ba su yi. Zaure biyu rak, ba duka zaurukan ba, amma ya zo kuma sai shi ne mutanen Bauchi su ba su addini ba sai shi. Allah sa kun gane bala'i. A Bauchi ne mutum yake gaya maka Addini, amma duk ƙwaryan Bauchin bai da malami. Ta faɗo ne ga sassa, tun da gaugawun 'yan siyasa jahilai daga cikinsu, da ka fara ihu a rediyo sai a baka mota. In ka ƙara ƙaimi sai a kai ka haji da umra. In ka ƙara kuma sai a zo a samu masallacinka a rushe, a ɗauki kuɗin talakawa a maka masallaci don ka ci gaba da ɓarnan da kake. Da wannan muke cewa addini ya shiga halin da za mu yi mara kuka, tunda an naɗa mallai su bi ahali. Mai so ya ga wannan ya ɗauki al-Musnad ta al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Abu Abdullahi Shaibani, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, hijira shekara 241 al-Imamu Ahmad ya bar duniya, ya rawaito annabi na ga sahabbai ciki har da sayyidi Abu Ayyub al-Ansari ta kan ku yi kuka ko addini zai ragu, a'a, in dai an naɗa masu shi masanansa ne, ya ce kar ku yi kuka, addini zai miƙe daidai, amma ku yi kuka, ku kwarar da hawaye, ku yi kururuwa sanda aka naɗa masu magana akan addini ba a cikin addinin suke. Bi ma'ana ba su da nubugi, ba su da buhuri a cikin addini. A mujalladi na 5 na Al-Musnad Imam Ahmad, shafi na 422, kuma shine hadisi na 23,000 da hadisi 633, hadisin da annabi ya ce masahabbai ku yi kuka sanda aka naɗa ma addini jahilan da ba addinin suka sani. Kuma abin da ake ciki ke yanzu, da an ce mutum doktawa ne a haukan mutane, shikenan ya san komi. Akwai ba specific area ba, ita da toran fata da anguwa ba, amma sai ya ja ya kame. Dr. Mamman Shata meye ne? Na sallah? Na darasin Qur'ani ne? Na kai da cikin mata ne? Ko na hadisi haddasa na haddasa? A na wannan dokokin kan ku yadda duk wanda ka ɗaga ka ce masa ina so in san menene wato specific area wadda ka specializing har ka zama doctor a kai, zai gaya maka single abu ɗaya ne. Amma yanzu ya zana kuma wasu doktan addini ne, ka irin wannan cin amana. Har yanzu bakinsa bai zana faɗan bismillahir rahmanu ba. Ga ba'ul jarri, amma kuma Allah ya zama majaruri. Ar-Rahmani dole shi ma zama Ar-Rahman saboda ba'ul jarri, amma sai ce bismillahir rahmanu, kuma sannan to wani ma wai dai mun raddi na iya ni tausayin kamar ni in ni ne shi in ba da jarin raddin na shiru ne. Mun baka littattafa sama da 20 ana akan maganar subanci. Na sha gaya muku ba a tafsiri fa da ido ba. A'a malam, ka aje idan kanka sai ka je gaban 'ya'yanka da mata ka razane su, ka ɗauko ilimi ka gaya wa jama'a. Ba ni jin duk wanda ya je gun ya je ne da ya bi girman ido. A'a, da wannan ne ai sai ya nemi manya su duji, ko ba haka ba ne? Ku gulgula. In baka da Musnad, ka ɗauki al-Mustadrak ala sahihaini ta Imamu na Muhammad bin Abdullahi al-Hakim an-Nisaburi, Hakim, hijira 405 aka bukna shi, ya kawo maka a mujalladi na 4 shafi na 560 daidai, kuma shine hadisi na 8571 a cikin al-Mustadrak ala sahihaini. In ba ka da wannan, ka ɗauki Tarihu Dimashqa ta al-Imam al-Jalil Ali ibn al-Hasan ibn Asakira. Ibn Asakira hijira shekara 571 aka bi nashi, ya kawo a mujalladi na 57 na Tarihu Dimashqa Ibn Asakira, shafi 249. Duka wannan hanyoyin riwaya ne daga Dawud ibn Abi Salih. Annabi ya ce masahabai kar ku yi kuka Na tausayin addini, matukan masanan addinin ne aka naɗa suke. Amma ku yi kuka, hukuma ku yi kuka in dai aka naɗa wanda ba masana addinin ba suna magana akan addini. In ka ɗauki Al-Mu'jamul Kabir kuma ta Abul Qasim Suleiman bin Ahmad At-Tabarani, Imam Tabarani hijira 360 duniya ta musuna shi, kuma shine yayi jaula tsakanin tsangayu, tsakanin zawiya, sai da ya karɓi ilimi a makaranta 1400. 1400 makarantar da Tabarani ya zaga ya karɓi ilimi. To ya kawo cikin Mu'jamul Kabir ɗin a mujalladi na 4 shafi na 158, kuma shine hadisi na 3999. Wani hadisi muke magana ne? Hadisin da annabi ya ce a yi kuka wa addini yayin yaushe? Yayin da masu magana da muryan addinin ba addini suka sani. Me yasa ya ce a yi kuka? An halaka ne, an halaka, halaka ta zo. Sa'an nan ka sake ɗaukan Al-Mu'jamul Awsat ta shi Imamu Dabaranin dai, wannan karo a mujalladin farko na Al-Mu'jamul Awsat ɗinsa shafi na 94 hadisi na 284. Ka kuma ɗaukan Mu'jamul Awsat ɗin ta Abul Qasim Tabarani, wannan karo mujalladi na 9 shafi na 144, kuma ka nemi hadisi na 9366. In baka da wannan duka, ka kuma ɗaukan Tarihu Dimashqan nan ta ɗazu, ta Ibnu Asakiran nan ta ɗazu, mujalladi na 57 ɗin ta ɗazu, shafi na 249, daidai da marja'in baya. Amma nan karo ruwayan kuma ba daga Dawud bin Abi Salihin ba, wannan kuma daga Al-Mutallab bin Abdullah. Wannan maraji'u da muka samu littattafa guda 20. Annabi na ga sahabbai akwai lokacin da za su yi kuka, lokacin da mai buɗe baki ya yi magana a madadin addini jahilin addini. Jahilin addini. Mun ji wannan? Wannan ke. Na gaya mana hadisin nan da cikin Muslim yana fa da makari. Yana da makari gafarta ma. Shi makarin muka zo yau. Cikin magabata akwai babban malamin sunna, masanin hadisi, riwayatan wa dirayatan, sannan kuma masanin lugar larabci, sannan masanin tafsiri, shine al-imamu al-hujjatu Abdurrahman bin Abdullahi, ya fi shuhura da Imamu Suhaili. Al-Imamu Suhaili hijira 581 ya bar duniya, Allah ya ji kansa. Ya zo kan wannan hadisi na inna abi wa abaka finnari, da hadisin cewa manzo ya roƙi Allah ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa a can al'abawa. Allah ya ce mar e ya je, amma ya ce in jin yi addu'a, aka ce mar a'a. Allah kai ne Allah. La ilaha illallah. Suhaili da ya haɗa waɗannan karatun biyu gafarta malam, da yake akwai jari, sai ya gaya wa duniya ya ce ba walaisa lana nahanu an naqula zalika fi abawaihi sallallahu alaihi wasallam. Yace mu ba mu da izini, bai kamata, bai hallata mana ba mu dubi Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina mu hukunta su da abin da riwayan nan ta kawo. A'a, ba mu da wannan matsayin. Yace muna da hadisin da ya hana mu amfani da wannan hadisin. Yace mun ɗau wannan ɗin mun guji wa'incan. Me hadisin? Yace ai manzo ka shehi ma yayi la tu'tul ahya'a bi sabbil amwat. Yace annabi yayi kashedi kada wani ya kuskura ya buɗi baki ya zaga wa rayayye mutattunsa.
Cutar da rayayyen. To nan ba a je maganan gidan annabta, mamba'in risala wa ma'adanin nubuwa ba nan ba, kawai a ɗaiɗaiku Suhaili na gaya maka annabi ya yi doka, in ni na zo gaishe ka abin da haƙƙi kar ka zaga mun na cikin kabari na, baba ne ko mama ne, inna ne ko ne ko gogo ne. Me yasa ya ce la tu'zul ahya'a bi sabbil amwati? Ashe kenan zagin ma'annabi iyaye magabata ashe cutar da shi ne. Menene izaya ce zahira, kuma izaya ce gazira, kuma izaya ce wato azima. Tunda ya ce la tu'zul ahya'a bisabbil amwati, ashe sanda duk nake gaya ma babanka dan uta, mamanka yar uta, innanka, ashe lokacin cutanka nake yi. Suhaili ya ce to wannan hadisi ya hana mu mu cutar da annabi ta jikin ne zaga mashi mutuncin shi. Wannan shine ake cewa ya ɗauki hadisi ya zama shi mafita, ya kauce ma hatsarin abin da su Hammadu suka jujjuna a wancan riwaya. Mu kuma sai mu ce to mun gode Suhaili, Allah ya ƙara girma. Muka ce to mu ma daga inda ka haska mu, mu ma muna kallon muna da ƴan tinƙe. Duk wanda ya dage ce ai a riwaya ya gani, alan ka same shi kai da shi ustazu ne sunansa, ka ce sannu ustazu, in Imamu ne ka ce sannu imamun marasa Imamu, in dokta ne ka ce sannu dokta wuru galau galau. Ka gama gaya masa sai ka ce ni kan idan wani aika aika ne kan ya mutu yana yi lafiya, ka ce ina fa lafiya, jiya ka ga na zo nan ne, ɗazu ina bacci kuma suna na kan kulo, na ga babanka a sarƙa a lahira, bai dace ba, mala'iku sun masa sasari tun daga zakaran wuya ya shiga hammatansa, ya raɗa ƙugunsa, ya kama kataransa, gwiwa maƙyangyama dunduniyansa, sai tafkansa mala'iku suke. Kabbara ta kasa. Allahu Akbar! Yana kama da sanda ya fito ya ce maka wa alaikum salam ɗin farko. Sai ce maka wane, wallahi da na san wannan zan fito ne, wallahi ban fito ba. Lokaci a kar ka damu, ai mafarki ne. To ai da mafarkin ne. A to kenan gabar ta malam, wato iyayensa suna da mafita, baya so sai dai ka ce suna haka. To ƙarshe ya ce maka wani, ka ga bara a karkaran nan aka hana su aran fadama, ni ne na daina yin shinkafa na duk aro na baka, ashe kai makina ne. To ashe kenan kiyayya ce ka ce iyayen annabi ba su dace ba, ba ƙauna ba ce. Me yasa ya zama kiyayya? Gashi yanzu shi ma ya faɗa. Sai ka ce to zan koma gida Ustaz, ina fata ba za ka ɗan fita da wuri ba. Sai ce wani abu ne, ka ce zan kuma koma bacci, ba sani ba ko ita ma gyatumanka ita ma an ganta a mafarki. Kar ka yi nisa, ba mamaki na ga baba a lahira yana ɗaukan guduma sosai. To hala kuma Allah ya sake za ita ma mama a mafarki, zai ce wallahi in ka sake zuwa nan ka zaga mun iyaye, wallahi tallahi da ga yadda zai da kai. To ashe zagi zagi ne. Ka ce a ai ita ma umma da yake ta mutu ba sani ba Ustaz na koma bacci ko ita ma a gwada ita, ina gaya maka wallahi na gaya maka. To malam ashe kenan saƙon ashe zagin annabi. Tun daga shi ka masa misali yanzu hankali ya tashi. Ce ko ka ganta kar ka zo nan, na gaya ma ko ka je ka ga umma an barki ka dawo nan. In ka hada da magana alamatu Suhaili wa laysa lana nahnu an naqula zalika fi abawaihi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka hada kuma da wannan ittin kyan wanda duk kamar wannan malam da kurbaki ba iya dariya. To kenan babansa ya bi Abdullahi annabi ya ma kai shi ne.
Masha Allah, tafsirin Alkur'ani mai girma kenan aka saurara daga masallaci, wato daga zawiyar Sheikh Kabiru Arabi tare da Sheikh Kabiru Arabi. Yanzu.